Mace tana son namiji mai irin wannan halin. Wato ba kafin mace tana son ka ne idan ka fahimci emotions, because mata, they are emotional being, not logical, you understand? Shi yasa za ka ga maza da yawa, they are logical. Sun ɗauka cewa idan namiji yana da kuɗi mace za ta so shi. Yes, mace za ta so ka amma temporary, and she will not be loyal to you idan kuɗin ya ƙare. Yes, idan mace kana da kuɗi, in ka nuna wa mace, ka ba mace, yes, mace she will be attracted. But remember, she will not be loyal. Loyalty ɗinta shine akan wannan abun da kake yi mata. Ran da ka daina yi mata za ta gane daman ka gina soyayyanka akan me? Akan wannan kuɗin. Za ta ringa ganin ka cewa kuɗin da kake ba ta ne shine za ta so ka. Ran da ka daina ba ta ko kuma Allah ya jarabce ka kuɗi ya ƙare, to za ka fara ganin ta halinta ya fara canjawa. Saboda bata so ka baka, bata so ka natural ba, ta so ka saboda kuɗi. To shi yasa za ka ga maza da yawa, wannan yarinyar tunda kuɗi na ƙare ta fara nuna min halinta. Yes, ta so ka ne temporary, na wucin gadi, not permanent. You understand? Shi yasa duk lokacin da kake so mace ta so ka, you understand, kar ka yi kalman over ya fita daga bakinka. Kar ka yi abu over, over, over. Kar ka so ta over. Kar ka chasing ɗinta over. Kar ka nuna mata soyayya over. Kar ka kashe kuɗi over. Kar ka ba ta lokaci over. Misali, zan ba da misali. Idan kana neman mace, you understand, you have to remain calm. You have to be emotional unavailability. You have to be emotionally, you have to control your emotions. Misali, controlling emotions ɗinta, misali, ta kira ka a waya, kar ka kira ta a lokacin, ba ta minti 5 ko 10. Wani lokaci ma ka nuna kana aiki sai ka gama da daddare ka kira ta. Hakan zai nuna mata cewa kai kana da purpose, kana da wani abun da kake yi. Idan mace ta gane kana da wani abun da take yi wanda yake da muhimmanci, kana da wani abun da kake yi wanda yake da muhimmanci a rayuwanka, to mace za ta yi respecting ɗinka, za ta girmama ka saboda za ta gane cewa wannan fa yana da wani dream da yake chasing, you understand, before any other me. So nan zai sa ta ringa investing a soyayya. Tana investing. Meye investing? Shine za ta koma tana kiranka. Ita take fara maka magana, ita take nuna maka soyayya saboda me? Kai kana chasing ɗin kuɗinka, neman kuɗinka, ita kuma tana chasing ɗinka saboda ka fi damuwa da neman kuɗinka fiye da ita. Wanda ya bar neman kuɗin shi kuma ya yi chasing ɗin mace, ita kuma mace za ta rabu da shi ta koma wanda yake chasing ɗin kuɗin shi. To haka mace, shi yasa na ce maka mace she is not logical, she is emotional being in ka fahimce su. You understand? Wannan na farko kenan. Na biyu shine mace tana son namijin da, you understand, yana da tsari. Tsarin shine tana neman wani abu ya ce mata a'a, ya ce mata no, you understand, ya koyi cewa no ba tare da ya damu ko kuma ya ji ya za ta ji a zuciyarta ko ranta zai ɓaci ko za ta rabu da shi ba. He don't give a fuck. Mace tana respecting irin wannan ɗa namiji, tana son shi. You understand? Za ka ga mace tana ƙaunar irin wannan ɗa namiji. Sannan kuma mace tana girmama namiji da yake baya ɗaukar raini. Wato me nake nufi shine da zarar ya ga ta daina girmama shi, to daman ya fahimci ta daina son shi ne. Tunda ta daina son shi, to shi kuma zai ja baya. You understand? Zai gane cewa ya ɗauki cewa ya ci gaba da girmama kansa. Duk macen da ba ta girmama shi, to shi ya zaɓi girmamawa fiye da soyayya. To ita kuma za ta girmama shi saboda ya zaɓi girmamawa fiye da soyayya. You understand? Amma in ka zaɓi soyayya da ba a girmama ka, to za ka yi losing soyayyan kuma za ka yi losing girmamawa. Na huɗu shine namijin da baya tsoron rabu da mace. You understand? A zuciyan shi baya tsoro. In ya rabu da ita bai tada hankalin shi ba, baya damuwa, baya tuntuɓanta, baya tuntuɓan ƙawarta, baya tuntuɓan 'yan uwanta, baya damuwa. To irin wannan namiji mace ba ta rabu da shi. Mace ba ta rabuwa da namijin da baya tsoron rabuwa da ita. Mace tana rabuwa da namijin da yake tsoron rabuwa da ita. Da zaran ta gane alamomin cewa kana tsoron rabuwa da ita, to ita kuma za ta fara ja baya da kai. Da zaran ta gane alamomin cewa ba ka tsoron rabuwa da ita ba tare da ka gaya mata ba a aikace, to ita kuma za ta ringa tsoron rabuwa da kai. Haka mace take. Haka attraction yake. Kar ka yi abu over, kar ka yi investing. Na biyar shine investing. Investing shine kar ka nuna mata soyayya da yawa. In ka nuna mace, ita mace in ka nuna mata da farko za ta ji daɗi, za ta mutunta ka, za ta ce kai wannan yana nuna min soyayya. Daga ƙarshe kuma za ta gane cewa wannan yana so na da yawa. Ita kuma mace ba ta iya handling soyayya ba. Misali, idan namiji ya nuna mata soyayya ta saka mishi, a'a, munana mishi take yi. Shi kuma namiji in mace ta nuna mishi yana saka mata ne da alheri, yana rewarding ɗinta ne da kyaututtuka. Ka ga bambancin mu da su, shi yasa Allah ya ce kar su shugabanci. Haka suke, suna da rauni. Saboda rauninsu shine kar ka yi musu abu da yawa, kar ka kashe kuɗi da yawa, kar ka so ta da yawa, kar ka yawan mata ba ta lokaci da yawa. You understand? Komai ka yi shi a hankali. To hakan shine zai sa ita kuma ta so ka da yawa. Na shida shine kar ka ɓata lokaci da yawa, ka ba wa aikinka lokaci.
Ka bari ta ringa ƙorafi cewa ba ka ba ta lokaci, to tana damuwa da kai kenan. In ta daina ƙorafi daman to kana ba ta lokaci da yawa, ita kuma ta daina son ka ne. Allah ya sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai. Yanda ake hira da mace a bata dariya a tsokane ta, dokokin soyayya ina da shi. Ina da sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya ka karɓi lambar ta ka yi hira, yanda za ka fahimci mace, abubuwan da za ka yi ka fahimci mace, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka gyara kurakuranka, kuskuren da ka yi ka dawo da tsohuwar budurwanka, yanda kuma za ka soyayyan tazara, soyayya har aure, dokokin soyayya duk ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana, zan gaya ma kuɗin littafi in sha Allah.